Birthday party. Just take a look at what I received.
What is it, sweetheart? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dad, what happened? Mom. Mugani?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tani, I don't know why you are so worried about this. Ina nufin akan abin da dole wata rana sai kin yi shi.
Sister, I don't want to talk about this now. Mafita kawai nake nema.
Tani, ban san me yasa kike sawa kanki damuwa ba. Yaron nan ya kamata yanzu ki bashi dama tun da ya girma.
Sister, ke ma kin san irin barazanar da za mu fuskanta da ni da shi idan har na bar hakan ta faru a wannan lokacin.
Don't repeat yourself. I get it. Kawai dai shawarar da zan baki shine ya kamata ki zo Dubai at any moment. Idan kika zo, sai ki ɗauke shi ku tafi different European countries inda yake son zuwa. Hakan zai ɗauke hankalinsa daga zuwa Nigeria. Amma dai ki sani, wannan ma ya kusa daina aiki, tunda few months ago ne kuka yi irin wannan tawa ɗin. Ni kuma idan na koma, zan yi ƙoƙarin convincing ɗinsa akan ya bari ba yanzu ba.
Thank you so much, sister. Har kin sa hankalina ya kwanta. Insha Allahu, next week I will be in Dubai.
Haka dai ya kamata. Amma ina baki shawara, you can't deny him this right for long. Ya kamata ki sanar da shi. He is a man now. He can handle it.
Good morning, Mr. Michelia.
Good morning to you, Alhaji Bajinyawa. I'm here to forewarn you.
Go ahead, I'm listening.
Maganar generator nan naka. Maganar gaskiya, yana damun mu cikin dare, ba ma iya bacci ni da iyali na mana, kana takura mana. So therefore, I'm here. Ka gane, in sanar da kai domin ka san measures din da kai take na kan wannan abu.
Is that all?
Yes, this is it, and I'm serious about it.
Okay, sugar.
Hey.
I will tell my engineer to change it to some proof generator. Ka yi haƙuri, I have an urgent meeting to attend to.
Jimana, wait, wani irin urgent meeting? That was wannan, this is your problem. Matsalar ka ce, Jimana, mijin yawa.
G-boy, ni na rasa dalilin cewa ma yadda ma kun kasa yadda da ni cewa zan kawo wata manhaja ta sauwaƙewa masu asma.
Abun da ya da mamaki ne, ka gane ai.
Amma ni ina ganin, G-boy, in dai da ilimi a rayuwar nan, To babu abin da ɗan adam ba zai iya ba.
Turkash. Akwai magana ka dai akwai gyara, Musa. Wallahi.
G-boy, ina nan akan bakana, domin me? Ilimi shine mabuɗin komai a rayuwar nan da kake gani. Idan da ilimi, to babu abin da ɗan adam ba zai iya ba. Me yasa kuke ƙaryata ni ne?
Well, ba ƙaryata ka nai ba. Amma wala ni yanzu neman kuɗi na saka a gaba. Eh, in dan samu kuɗi na, saboda a wannan lokacin in kana da 'ya'yan banki, ka wuce gurin. Allah wallahi.
Just take a look at ƙasashen waje: Singapore, India, China, US da UK. They have many innovators.
Amma are you Indian? Or are we China? Duk ƙasashen nan da ka faɗa a gaba da mu suke.
G-boy.
Kai, ya aka kasan hakan ba za ta yiwu ba? Da jarrabawa nasara ya jirgin sama ya tashi, kamar mota, kamar injin wanki da ragowar abubuwa, sai da aka jarraba sannan ya yiwu.
Thank you, my friend. To ka gani, to me marabanmu da Turawan mu ma? Duk abin da za su iya yi, mu ma za mu iya yi. Kawai dai mu ne muke mai da kanmu baya. Amma kuma by the grace of God, mu za mu canja, mu za mu kawo ci gaba a ƙasarmu.
To, abokina, kar dai a ce na yi bakin ciki ni ma. Allah ya baka sa'a.
Amma ka san menene? Ka yi kiɗanka kuma ka yi rawanka. Amma dai ni dai, by the grace of God, ba zan mutu ba, in ƙara maimaita ma, sai na cika wannan burin.
To, ba ma fatan kuma ka mutu baka cika ba. Allah ya baka, Allah ya ba da sa'a.
Gaskiya ne, abokina, Allah ya baka sa'a.
Na gode.
Alhamdulillah tunda kin isa lafiya. Mu ma haka muka yi experiencing turbulence on our way to Maldives. Oh, that's great. To yaya Mujahid ɗina?
He's fine and tamed for the moment. Amma har yanzu yana buƙatar zuwa Najeriya. Don haka ya zama wajibi ki zo Dubai a 'yan watannin nan gaskiya.
Zan zo insha Allahu. But I'm very happy now. Ya yarda da abin da kika gaya masa?
A ai na gaya masa, kuma ya yarda da duk abin da muka shirya.
Idan kuma ya tambaye ki wannan maganan, just tell him exactly what I told you.
Fine.
Alhamdulillahi, yanzu hankalina ya kwanta. Mujahid is my only son and my future. I have to take care of him ahead of any other thing in this world.
What's going on? Da wa kike waya?
I'll call you later. Okay.
Sorry, am I missing something?
Me ke faruwa? Ya na gan yanayinka ya canza?
To ai ni ma abin da nake son tambaye ki kenan. That is exactly what I want to ask you. Na ganki ne a wani irin yanayi da ban saba ganin ki ba. Amma ba abin da ya kawo ni ba kenan wallahi.
To menene yake faruwa?
It is about Muhsin.
Subhanallahi. What about him?
An kore shi daga makaranta. Kuma kin sani, for drug abuse.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. I'm so sorry. Na san influence ne na abokane. But before then, ka zauna. Let me get you a cup of tea. Kafin nan mu yi maganar nan ko?
Kai, Musa. Have you finished? Boy, your mom is calling.
Daddy, I'm here.
I know you are here, but your mind is not here with you. Me ke damun ka ne? Kana yaro ƙarami da kai kana irin wannan shegen tunani mara kyau. Sai ka je ka sa zuciyarka ya buga ya fashe gaba ɗaya. Eh? Ba kyau fa. Ku yi sa ku ne Allah ya kawo ku cikin wannan lokaci na wannan problem ɗin. Mu a lokacin mu, lokacin na young man like you. Ba abin da na rasa, komai mu ana yi mana, gwamnati yana yi mana komai, muna jin daɗi.
Hankalin kowa kwance. But that was then. Have you finished feeding the chicken?
Yeah, Dad, I'm done.
What about this? Musa, what's wrong with you?
Dad, it is all about Mom.
Mom. Wato captain, ina gaya maka.
Ina jin ka, Michelle.
Yanzu kuna nufin kuna tunanin mutanen nan damuwa al'umma ne damuwansu?
Ina. Ai daga su sai 'ya'yansu. Shikenan. Yanzu shekarunmu nawa nawa da gama aiki. Amma har yanzu haƙoƙinmu ba iya biyan mu ba.
Ina fa?
Ah.
Ni abin da yake bani mamaki a wannan abu ma shine mutane sun yi wa ƙasa hidima, sun yi aikin su, amma haƙƙin su ya gagara a biya su. Kuma ƙasa akwai arziki.
Ai, so nawa
A'a, Jimo. Ni lokacin ina accountant na NAA. Wani ka duba irin gidaje namu fa da muna amfani da su. Haka kuru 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 ga su nan da motocin mu, dan ƙarami ƙaramin mota gashi nan shine kawai muna amfani da shi, amma mun yi aiki tukuru saboda kishin kasa. But that was then. Now, dan siyasa shine yake hawa babban mota, yana hawa babban, yana shiga babban gida. Ka gane ai?
Na.
Sannan kuma shine yake sace kuɗin al'umma, na yin almundahana, ya ci hanci da rashawa, ba uban da zai mai magana.
Hai.
Eh?
Gaskiya ne.
Ina amfani irin wannan? Captain, buga shayi, wannan mutane ba za su gane ba fa.
Ai ba za su gane.
Ni sai na kara ma.
Wato, Mr. Michelia. Wato al'amarin 'yan siyasan nan yana ɗaure min kai. Ko da yake na ji daɗi, na ji a rediyo yau cewa daga yanzu duk ɗan siyasan da za a zaɓa ko za a bashi appointment, sai an ji an gwada kwakwalwarsa. Ah, to ai haka ne. Domin ai ka fuskanta, za ka ga cewa ai abubuwan da suke
Wannan yayi.
Hai.
hankali.
Ya fi hauka hauka wannan abu.
Ya fi hankali.
Captain, Captain, wannan duk formalities ne. Eh? Ba wani mataki da za a ɗauka kansu. Jami'an gwamnati nawa ne suka yi laifi, suka ci hanci da rashawa, suka yi almundana? Me aka yi musu? Ba abin da an yi musu.
Wannan gaskiya ne.
Eh?
Wai, Michelia.
Yes.
Ya labarin makocinka?
Ah, rabu da wannan mutumin da Allah. Is the kind of person yanzu da muna magana a kai yanzu yanzu.
Amma wannan mutum fa, makwabcinka, yana da kirki ƙwarai da gaske, domin mun gani yana taimakawa mutane sosai.
Wani irin mutumin kirki? My friend, let me tell you. Zan iya gaya maka wani top secret na wannan mutumin da baka san shi ba.